Abin da babba ya yi, shi na ƙasa da kai in ya gani shi zai yi. Yanzu inda yanda kamar ƙanwata, abin da na yi shi za ta yi, walau alkhairi ne walau akasin haka. Amma wasu kwata-kwata ba sa ganin haka, sun zata cewa yanda suke ƙudurta ma ransu haka zai faru. Amma sun san cewa ba haka ba ne abin yake. A rayuwar gidan duniya kowane ɗan adam yana son kyautatawa da adalci a rayuwar shi. Amma abin da yarinyar ta jefa halinta a ciki sanadiyyar ‘yar uwarta ce. Yanzu tana zama cikin mutane sai ta ce, ko magana ake irin a yi shiru ɗin, sai ta ce ba abin da ban sani ba, kuma daina ɓoye min, cin ku ake ci na ake yi. Wannan abu ne mai daɗi duk wanda ya san ciwon kanshi. Yanzu an zo minute ɗin da yayanta yanzu abin ya fara ma yayanta ciwo a ranta, ba ɗan kaɗan ba a ranta. Sai sa duk abin da za ka yi ka rinƙa hangen gaba ba wai baya ba. Baya ai ta riga ta wuce, kai da dawowarta ba yanzu ba har duniya ta naɗe ba ka ba dawowa baya. Sai sa a ce duk da ka waye ka ga idonka biyu a gidan duniya, to kai abin da zai cewa yau wani zai yi koyi da halinka, ba abin da wani zai yi tur da halinka ba. Ni kira nake da ku, in ma kina yi kar ki bari ‘yar uwarki ta sani ko ƙanwarki saboda gudun abin da zai je ya dawo. Shawara nake ba ku, saboda abin da ya ɓata min rai sai sa nake gaya muku. Yanzu yara ƙananu, yara ƙananu su suke wa'innan abubuwa. To yanzu ya tashi kan mu manya ya koma ƙananu kenan. Abin da ake gudu kenan ake ja ma wasu kunnuwa. Za ki ba a ce ki bari ba tunda baki ji tsoron Allahnki ba kika aikata. Ni dai kira nake gare ku, a rinƙa kwaɓa ma ƙannai, balantane a ce wai ƙannenku za su kwaɓa muku, kuma abin da kuke a ce ƙannenku su suke yin shi. Allah ya sa mu dace, mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika da kalmar la ilaha illallah. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi.